Kallon barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na fassarar mafarki daga nan tashar Tauraruwa TV tare da babban malami fasihi a fagen fassarar mafarki, wato Sheikh Muhammad Awal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, domin amsa ɗimbin tambayoyin da kuke aiko mana da su daga sassa daban-daban na faɗin duniya, tare da ni Abdulrahman Abdullahi Fage. Akar makallahu, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar wannan shiri namu na fassarar mafarki a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Ana maimaita shirin rana Asabar da misalin ƙarfe 3 na rana. Sannan za ku iya bibiyar wannan shiri namu a YouTube ɗinmu da Facebook da Instagram mai suna Tauraruwa TV. Sannan za ku iya aiko mana da ɗimbin tambayoyinku masu ma'ana da suna da cikakken adireshi domin mu san daga ina saƙon yake. Bari mu shiga cikin tambayoyin namu kai tsaye. Akarmakallahu, tambayar mu ta farko ta fito daga wajen wani bawan Allah mai suna Malam Muhammad Hassan daga jihar Maiduguri, birnin Shehu, daga tarayyar Najeriya. Ya ce yana mana fatan alheri, musamman malam mai fassara mana mafarkinmu. Sannan ina so a fassara mini, na yi mafarkin matar da zan aura ta zo gidana. Da ta zo gidan sai ta ga ko'ina kashi a jikin gidan. Da fatan za a fassara mini wannan tambaya tawa.
Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Kamun na ce komai zan iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi da ya rasu.
Amin.
Allah ya rahamshe shi, Allah ya kyautata tamu bayan tashi.
Amin.
Sheikh Abdul Gani Annabulsi ya fassara mafarkin kamar mutum ya ga cikin gidansa duk kashi. Shi kashi suna kiransa ga'idu da Larabci, yana da babi a cikin taɗiru na Sheikh Abdul Gani Annabulsi. Idan mewa mai wannan tambaya yana saurare ko na bibiyan mu a wannan tasha mai albarka Tauraruwa TV, to zai ji bayani da muka yi ta yi akan mafarkin kashi. Ba izina da a guri ɗaya yake ko yana da yawa dai, abin da ake fassara shi kuɗi ne na haramun ko na riba ko cin hanci da rashawa ko kuɗin damfara ko wani abu makamancin wannan za a mallaka. Shi mai gidan da aka yi mafarkin zai mallaka ko kuma wani daga cikin mutanen gidan. Saboda haka kuɗin haramun ne. Samu ne amma na haram, sai a ji tsoron Allah.
Masha Allah. Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen wata baiwa Allah mai suna Fatima daga Sokoto, birnin Shehu. Ta ce tana mana fatan alheri, sannan tana so a fassara mata ta yi mafarkin tana riƙe da waya.
Nan.
Waya irin GSM phone.
Watan mafarkin waya, Sheikh Abdul Gani Annabulsi ya yi watan kaman babi da ake cema babun ma yasu ina ɗalibu ala ta'abir. A wannan babi ɗin irin abubuwan da mai yiwa lokacin da shi mai littafin da ya rubuta littafin bai riga ya yi cikakken bayani akan abubuwan da dama can lokacin kila mai yiwa babu su, tunda littafi ne da ɗaɗɗe. To amma ya yi babin domin a san menene za a fassara mafarkin abubuwa da suke bijirowa ko ake ƙera su daga baya. Waya su Larabawa sun yi ainihin isti'ara, sun sanya mata suna, suna kiranta jawala. Idan ta ƙasa ne irin lallayin ɗin nan suna kiranta hatif. To duka mafarkinsu jin wani labari ne wanda yake da daɗi, saboda dama aikin da take yi kenan. Yawanci masu yin waya za ga in sun ɗaga dariya suke yi, saboda haka sauraron wani magana ne ko wani bayani da zai daɗaɗa mutum rai. Wannan shine abin da za mu iya fassara, Allah shi ke da sani.
Amin. Masha Allah, Allah ya sa mu ji alheri a kowane lokaci. Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen wani mai suna Daniel daga jihar Adamawa a tarayyar Najeriya. Ya ce shi ma yana mana fatan alheri, muna maka fatan alheri. Ya ce yana so a fassara mishi ya yi mafarkin waina mai mai sosai, amma aka matse ta babu man a jikinta.
A Sheikh Abdul Gani Annabulsi ya fassara mafarkin waina wanda abinci ne na 'yan aljanna kamar yadda malamai da yawa suke faɗa a cikin littattafansu. Mafarkin waina yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar kyau.
Don wani lokacin a wata fassara ba da yawanci muka fi yinta shine mafarkin waina gaskiya farin ciki ne. Ai ba ci ba kawai gani yayi. Farin ciki ne zai gamu da shi insha Allah. Allahu alam.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen wata baiwar Allah mai suna Ummi daga garin Kadagi a Toro Local Government. Ta ce tana so a fassara mata menene fassarar mafarkin saki.
A Shafi Gani Anabulisi ya fassara mafarkin saki a cikin littafinsa Taɗiru, ya ce watan sukan amfani da ayan Alkur'ani inda Allah yake cewa wa in ya tafara ƙayyugunar la kullum min sa'ati wajen fassara mafarkin saki. Idan mace ta ga mijinta ya sake ta, ko wata ta mata mafarki mijinta ya sake ta, shi da matar duka azurta za su yi. Saboda faɗa Allah maɗaukin sarki, idan miji ya saki matarsa, Allah zai azurta kowane ɗaya daga cikinsu a cikin falalarsa. Saboda haka sai suka ɗau kalmar yugunin lahu kullum min sa'ati ɗin nan da cewa azurta za su yi saboda kalmar gina da ta shigo. Allah shi ke da sani.
Masha Allah, tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Hadiza daga Adamawa, ita ma a tarayyar Najeriya. Ta ce tana so a fassara mata ta yi mafarkin tana cikin supermarket.
A Shafi Gani Anabulisi ya fassara mafarkin watan supermarket, ma'ana kasuwa ta zamani kenan ko? A ce aka yi as-suqu masjidun wal masjidu suqu, tafsiri bil akas kenan ko tafsiri bil diddi. Idan mutum ya mafarkin gashi a cikin wata kasuwa ta zamani irin supermarket yana ta saye da saidawa a ciki, to lalle yana nuna cewa mai yiwuwa wani babban aiki zai wanda yake da alaƙa da masallaci ko na makamancin wannan, wanda zai zamanto kasuwar lahirarsa za ta samu riba sosai. Idan mutum ya gan shi masallacin Juma'a ana ta ibada da shi, shi kuma kasuwancinsa zai ci riba, ma'ana zai ci riba a cikin kasuwancinsa da yake a kasuwa. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Zainab Ibrahim daga jihar Kebbi. Ta ce malam ina gaishe ka, ina maka jinjina.
Mu ma muna gaida ita.
Ina so a fassara mini na yi mafarkin ƙarin kishiya.
Shafi Gani Anabulisi ya fassara mafarkin aure na ƙarin kishiya. Idan mutum yana da matarsa suna zaune lafiya, kawai sai mafarkin ya ƙara aure, to wannan ba aure zai ƙara ba. Mewa mijinta azurta zai yi. Saboda Shehu Muhammadu bin Sirin a cikin tafsir alam ma cewa yayi almar'atu malun la baqa ala anna jimala ya tagayyar. Ai ita mace duniya ce wadda ba ta iya tabbata a kai tsufa da ita, saboda kyan mace baya kai tsufa duk kyanta. Saboda haka a taƙaice dukiya ce ko wani samu ne da za a yi wanda ba zai kai tsufa ba, zai ƙare. Saboda haka mijinta zai azurta ne mewa ko ya samu wani rihin asiri shine kawai, amma ba aure zai ƙara ba. Allah shi ke da sani.
Masha Allah. Tambayar mu ta gaba ta fito daga garin Lambu a Kanon Dabo. Daga wajen wata baiwa Allah mai suna Hadiza. Ta ce tana so a fassara mata ta yi mafarkin ta ganta akan tsauni mai nisa. Ƙasan kuma rami ne da farar ƙasa a ciki.
A Shafi Gani Anabulisi cewa yayi kullu a rafa'atun ulu, duk abin da za a yi sama ɗaukaka ne. Saboda haka dan ka ganka kan tsauni ko kan wani dutse ko wani falalan dutse ko na makamancin wannan, ɗaukaka ce. Wannan ramin kuma da ta shiga sai ya zama ramin mugunta in dai sabon rami ne. In tsohon rami ne da ruwa a ciki, ko ya zama tafki ko ya zama rijiya irin fafakakkiyar nan, wannan da alkhairi ne, bai da matsala. In dai ba faɗawa ta ba kuma ramin sabo ne, to ba matsala ba ne, ɗaukaka ne. Wanda a cikin ɗaukaka akwai mugunta. In tana da aure, mewa mijinta ne zai samu. Dan mace mai aure mafi yawa idan an ɗauki nauyinta da kyau kamar yadda Allah yake so, to yawancin mafarkanta na mijinta ne. Sannan yaro da bai balaga ba, yarinya da bata balaga ba, in suka yi mafarki mafi yawa mafarkansu na iyayensu ne. Bawa in yi mafarki mafi yawa mafarkinsa na mai gidansa ne. Abun yadda yake tafiya kenan, Allah shi ke da sani.
Masha Allah, tambayar mu ta gaba ta fito daga ƙasar Nijar daga wajen wata mai suna Maryam. Ta ce Allah ya ƙara malam lafiya.
To amin, amin.
Tana so a fassara mata ta yi mafarkin teku da mutane da yawa sun shiga cikin tekun.
A Sheikh Gani Annabulsi ya fassara mafarkin teku, ya ce ya kawo aya ma da take da alaƙa da ainihin wannan mafarkin ko fassara wannan mafarkin. Sai ya ɗauko ta aya da Allah maɗaukin sarki yake cewa wa minal ma'i kulli shay'in hayy, daga ruwa ne ake samun rayuwar komai. Sai ya fassara cewa idan mutum ya gan shi a cikin teku ga mutane da yawa, ana nuna mai shi ruwan rayuwa ne, wannan iyan da ake shi ko mu'amalar yau da kullum ne. Idan ka shiga teku ka yi iyo ka haye lafiya, ana nuna za ka yi rayuwa mai kyau kuma za ka gama da duniya lafiya da imani, ba ɓata suna ko na iyali. Saboda haka a taƙaice in mutum ya gan shi cikin teku da ruwa da yawa ga jama'a da yawa, ana nuna yanayin rayuwarsa ne. In ya ga yana iyo da sauƙi zai samu sauƙin rayuwa, in ya ga yana iyo da wahala zai samu wahalar rayuwa. Allah shi ke da sani akan wannan.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga garin Kazaure, Kazaure kowa sarki.
Na'am.
Daga wajen wata baiwa Allah mai suna Sumayya.
Na'am.
Ta ce tana mana fatan alheri kuma tana jin daɗin wannan shiri namu na fassarar mafarki.
Na'am.
Tana so a fassara mata ta yi mafarkin malamin makarantar islamiyyarsu yana santa.
A Sheikh Gani Annabulsi ya fassara mafarkin malami a cikin littafin sa Taɗiru, yake cewa duk wanda ya yi mafarkin malami, duk da wata mafarkai da suke da alaƙa da irin wannan mafarkin suna da yawa, za mu faɗe su. Mafarkin malami biyan buƙata ne, ba izina da malamin boko ne ko na addini ko na islamiyya, in dai za a tambayi wani ilimi wajensa ya shayar da wannan ƙwaƙwalwar wani tunani, to wannan ana kiran shi malami, tunda fanni-fanni ne na ilimi. Da mafarkin malami da mafarkin uwa da mafarkin uba da mafarkin ranar juma'a, duka wannan biyan buƙata ne. Saboda haka wata buƙata ce ta ce za ta biya ko kuma mijinta ko su duka. Allah shi ke da sani.
Masha Allah. Assalamu alaikum, ina muku fatan alheri. Ina so a fassara mini menene fassarar mafarkin banɗaki daga Zainab daga garin Bauchi.
A Sheikh Gani Annabulsi ya fassara mafarkin banɗaki da suke kiran shi hammam da larabci, wanda a cikin sunan za a iya cire hammu daga ciki. Shi yasa malamai da suke nisa kamar su Hujjatul Muhaqqiqina Abul Abbas a cikin Qawaid Tafasil Alam nashi, kamar su Sheikh Abubakar bin Muhammad a cikin Jami'u Tafasir Alam nashi, da kuma Sheikh Muhammad bin Sirin a cikin Tafsir Alam, da Sheikh Gani Annabulsi a cikin Tadiru da sauransu. Su Abu Sa'id a cikin Muntakabul Kalam fi Tafsir Alam suke cewa in kai mafarkin bayan gida, mai yiwa in ba sa'a ka ci ba, in dai ba kai bayan gidan ba, ma'ana kashi kenan, to lalle wani ɓacin rai ne zai same ka. Dan aka cire sunansa da larabci hammam, za a iya cire hammu a ciki, ma'ana daga hammam za a iya cire hammu, hammu kuma baƙin ciki ne. Idan ko kai ka shiga bayan gida ka yi bayan gari, shi kuma nan gushewar ɓacin rai ne. Saboda haka mafarki yana da faɗi, ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini da yanayin shekaru, jinsi. Ta haka muke iya gane me ya kamata a fassara mutum mafarki. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga garin Kaduna, garin Gwamno, daga wajen wata baiwa Allah mai suna Amira. Ta ce ta yi mafarkin ƙatuwar bishiya mai kyau mai inuwa.
A Sheikh Gani Annabulsi ya fassara mafarkin Sheikh Gani Annabulsi ya fassara mafarkin ƙatuwar bishiya, wata bishiya mai girma kenan mai inuwa. Lalle mai yiwa kamar yadda Hausawa suke cewa wane na ƙarƙashin babbar inuwa, wani babban mutum ne za a haɗu da shi, musamman ma a ce bishiyar tana iya yin 'ya'ya, a iya tsika 'ya'yanta ya amfani da shi. Lalle mai yiwa wani babban mutum ne ko ita za ta haɗu da shi ya zamanto silan samun sauƙin rayuwarta ko kuma mijinta. Allah shi ke da sani akan wannan.
To Allah ya sa mu dace. Tambayar mu ta gaba ta fito daga ƙasar Ghana, daga wajen wani bawan Allah mai suna Alhaji Muhammad. Ya ce yana mana fatan alheri, mu ma muna gaishe ka da kai da mutanen Ghana. Ya ce yana yawan yin mugayen mafarki, kuma wani lokacin yana yin mafarkin haƙoransa sun zube, jini yana ta zuba. Ina muku fatan alheri, Allah mai da malam gida lafiya.
A Sheikh Gani Annabulsi ya fassara mafarkin haƙora a cikin littafin sa Taɗiru. Ya ce idan kai mafarkin haƙora, yana da bayani da tsawo da yawa, don dai kawai babu lokaci da za mu iya samu mu zazzage bayani sosai kamar awa ɗaya ma da wani abu, babu wannan lokacin.
Haƙora na sama 'yan uwa maza ne, haƙora na ƙasa 'yan uwa mata ne. Idan ka ga haƙori ya fita ya kai ƙasa, in na sama ne suka fita suka kai ƙasa, to lallai mai yiwuwa ƙila za a rasa wani ɗan uwa namiji. Idan haƙora na ƙasa ne suka fita guda ɗaya misali ya kai ƙasa, 'yar uwa mace za a rasa. Idan haƙori ya faɗi ka tare shi bai riga ya faɗi ƙasa ba, kowane haƙori ɗaya kuɗin raƙumi 5 za a samu. Idan haƙorin bayan fitar da ya kuma jini na zuba, to mai yiwuwa za a samu, in an tare shi za a iya samun kowane haƙori kuɗin raƙumi 5, amma daga baya asara za ta fita saboda fitar jini a jikin ɗan adam. Kamar yadda malamai da suke nisa a wannan fannin suke faɗi, in ya yi yawa asara ce ta dukiya, in kaɗan ne lafiya za a sake. Saboda yawanci ma za mu kula da za a ga an yi abin da ake ce ma hijama, ƙaho, kuma an samu lafiya dalilin wannan ko na makamancin wannan. Allah shi ke da sani.
Ta ce sunana Hadiza Muhammad daga garin Maiduguri, birnin Shehu.
Na'am.
Ina yi muku fatan alheri. Ta ce tana yawan yin mafarkin kaza ko kaji da yawa suna binta da gudu za su kashe ta.
Na'am. A Sheikh Gani Anabulsi ya fassara mafarkin kaza wanda ana kiranta da jajatu da Larabci, shi kuma diko shine zakara. Idan mutum ya mafarkin kaza guda ɗaya tana bin shi da gudu, wata mace guda ɗaya tana da kishin mijinta, tana da yawan tsafta, tana da alaƙa da sarauta ko jininta na sarauta ne, kuma in kaga tana bin ka da gudu to tana bin ka da sharri. Idan kajin suna da yawa to mataye ne wanda suna da alaƙa da kishin mazaje suke bibiyar ta. Allah sauke. Sai ta kula, mai yiwuwa ƙila mijinta yana son ya aure nan gaba, mai yiwuwa ƙila ko kuma a ce misali yana kula mata ko kuma yana mu'amala da mata, ko mai yiwuwa mata suna mata hasada. Allah dai shi ke da sani.
Masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyar wannan shiri na fassarar mafarki a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Ana maimaita shirin a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na rana. Sannan za ku iya bibiyar wannan shiri a shafukanmu na Facebook, YouTube da sauransu mai suna Tauraruwa TV. Sannan za ku iya aiko mana da ɗimbin tambayoyinku da suna da cikakken adireshi da rubutu mai kyau domin malam ya fassara muku. Bari mu leƙa sashinmu na tallace-tallace domin mu ga wane saƙo ake ɗauke da shi.
Ya kamata ki matsar da motar ki gefe mana.
Me? Sunana Anita Lutra. Wataƙila kin manta cewa Lutra ba sa taɓa komawa baya.
A koda yaushe ina mai mafarkin na lashe wannan gasa da kuma sanya mahaifiyata alfahari. Amma ba zan iya.
Wutar Gaba zai dinga zuwa muku duk ranar Litinin da ƙarfe 8 na dare, maimaici ranar Laraba da ƙarfe 3 na yamma a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
Masha Allah, barkanmu da dawowa daga sashenmu na tallace-tallace daga nan gidan talabijin na Tauraruwa TV Shakallo. Yanzu shirin namu na fassarar mafarki zai ɗora daga inda muka tsaya. Akramakallahu, tambayar mu ta gaba ta yi tsalle ta faɗa ƙasar Nijar.
Na'am.
Nijar, mutanenmu Nijar gida. Ta ce muna gaishe ku, muna muku fatan alheri, mu ma muna gaishe ku, muna muku fatan alheri.
Na'am.
Ina so a fassara mini menene fassarar mafarkin mutum ya yi kuɗi.
Na'am. A Sheikh Gani Anabulsi ya fassara mafarkin mutum ya ga ya zama kicima, ya zama mai arziki sosai. A ya yi tafsiri a wajen wannan babin da yake magana akan gina, wadata. Idan mutum dama can mawadaci ne kuma sai ya ga ya yi wadata da tafi wannan, to kila za a ɗan samu karayar arziki kaɗan. Idan mutum baya da ko sisi ya ga ya wadata, hawa zai same shi. Saboda yawanci mutumin da ya samu kuɗi kuma bai da ko sisi, za a ga yawanci yana samun hau. Za a ga yana canza halaye, yana raina abokai, yana ƙin jama'a. Za a ga dai gabaki ɗaya ya zama wani ƙaramin mahaukaci. Ai haƙuri. Saboda yawanci in mutum ya samu dukiya yana ɗan samun wani ɗan ƙaramin hauka. Masu hankalin lahira da suke tsoron Allah sun tabbatar da wannan. Za a ga mutum mewa ya fara sawo karnuka suna cin nama, zai fara sawo yana kiwon kaji 3,000, wasu suna mutuwa asibiti da sauransu. Shi yasa ake cewa dukiya mai yawa hauka ce. Ma'ana tana sa mutum ya zama wani mai taɓaɓɓen hankalin ƙin lahira sai dai duniya. Za a ga ba zai iya ba ɗan uwansa naira miliyan 1 ba, sai ba karuwa motar naira miliyan 20 da dai sauran irin waɗannan abubuwan. Za ka wanda yake da arziki in ya ga wadata ta ƙara samun shi, to mewa ƙila karya arziki ne. Wanda bai da ko sisi ya ga ya wadata, ƙila Ƙila mai yiwuwa wani ɗan abu ne zai same shi na hau. Wasu kuma suka ce a ba haka yake ba, don saboda masu fassara mafarkin akwai malamai da dama da muke cin karo da su a irin fatawoyin da suke. Wasu suka ce a ko da yaushe idan mutum ya ga ya ƙara wadata cikin wadatar da yake da shi, ƙara samun arziki ne, ƙara wadata ce za ta ƙaru. Wasu suka ce a kwanciyar hankali zai samu, saboda mafi yawa masu arziki sun fi samun kwanciyar hankali kuma bayan talakawa. Za a ga mutum idan yana cikin talauci, za a ga sai hassada a zuciyar, sai ɓacin rai, kana taɓa shi ya fara zage-zage. Wasu suka ce a'a, to duk wanda ya ga ya samu kuɗi mai yawa kuma bai da kuɗi ko ma yana da kuɗi, kawai kwanciyar hankali zai samu. Allah shi ke da sani akan wannan.
Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu masu albarka.
Amin.
Tambayar mu kusan ta ƙarshe ta fito daga garin Kaduna, garin Gwamno, daga wajen wani bawan Allah mai suna Alhaji Mubarak. Ya ce yana mana fatan alheri, yana kuma jin daɗin wannan shiri. Mu ma muna jin daɗin yadda kuke bibiyar mu a wannan shiri na fassarar mafarki. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin hanya.
Shehu Gani Anabulisi ya fassara mafarkin hanya a cikin littafinsa Taɗiru. Ya ce idan mutum ya mafarkin hanya, to me yiwa ƙila siraɗul mustaqim ne zai samu, wata hanya ce madaidaiciya zai samu wadda zai bi hanya ɗoɗar ta gaskiya. Abin da Shehu Gani Anabulisi ya fassara kenan. Musamman mutum ya ga hanya wadda take mai kakkiya yana kanta, to lalle mewa yana kan sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. In aka ce sunna, ilimin da aka samu ta hanyar koyarwar sahabbai, hanyar Annabi ɗoɗar, to me yiwa kila yana kan hanyar da Allah yake so da Annabi. Allah shi ke da sani.
Masha Allah. Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Akaramakallahu, akwai wani jan hankali ko tunatarwa da za a yi wa masu kallon mu?
Jan hankali da za mu yi ma mutane, kamar yadda muka sani kusan kowane bidiyo da muke saki muna yin wannan bayanin, mutane su riƙa kyautata rubutu, don musamman wannan yau program da ake za a ga rubutun da ya ɗan haɗe da sauransu. Sannan su riƙa sa adres. Sannan kuma mutane su sani mafarki fa ba abun wasa ba ne, gaskiya ba abun wasa ba ne. Shi ya sha bambanci da duba da wani ƙaryace-ƙaryace. Shi ilimi ne mai zaman kansa, wanda muka duba a cikin suratu Yunus, Allah na cewa lahumul bushri fil hayati dunya fil akhirah. Watan wannan ayar da malaman tafsiri suka zo irin bayanin da suke ta yi, zaka jama'a abin ya burge ka, kamar su Ɗabari, su Ƙurɗabi, su Sa'adi, su Bagawi, su Tahariri, Aisar Tafasir, Zamakhshari, Kashafi da Ulusi da sauransu, da suka zo suka ce ar-ru'ya as-saliha ya rahal muslim aw lahu. Mafarki kyakkyawa shi Allah yake nufi a nan, wanda mutum ya yi shi ko kuma aka yi masa. Saboda haka kada mutum ya riƙa ƙarya, abin da bai gani ba ya rubuto ya ce ya gani, dan in abin baya da kyau fa in aka fassara zai iya tabbata. Kamar yadda zamanin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, wasu mutane guda biyu da ya zaman kurkuku da su sun yi mafarki. Ɗaya ya ce ya yi mafarki yana ba mai gidansa giya. Sai Annabi Yusuf ya ce nan gaba kaɗan mai gidanka zai maida ka aiki, ka ci gaba da aiki. Ɗaya ce ya ga wani abu da ya sa a kansa na daro ko wani abu dai na ainihin abun sawa a ka wani maɗauki, akwai waina a ciki, tsuntsaye suna cin waina. Annabi Yusuf ya ce to mewa kwakwalwarsa ce tsuntsaye za su ci, kashe shi za a yi. Daga baya ya ce a shi gaskiya ƙarya yake yi, shi wannan mafarki da ya ba mafarki ba. Sai Annabi Yusuf ya ce ƙudiyar lamrin lazi fi tasaftiyan, abinda watan aka yi fatawa a kansa na wannan mafarkin Allah ya riga ya zarta, kawai bayan da za ka yi. Saboda haka har gobe wannan ayan babu wani malami da ya fito ce shafaffiya ce a dukkan malaman duniya. Saboda har gobe in kai mafarki ya zama ƙarya ne, to an fassara ma a ƙaryan ne ma kuma tabbata zai. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, su daina turo tambaya ta mafarki wadda ba yi suka yi ba. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya kamata in bayani akai.
Masha Allah. Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na wannan mako a ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki, shugaban gidan talabijin na Tauraruwa TV, Alhaji Muhammadu Salisu, sai kuma abokan aiki da suka dafa wannan shiri ya zo gare ku, Ɗan Lititidin Murtala, Malam Imrana, Kabiru Shehu da Mustapha Shehu. Ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Abdullahi Fage, nake cewa bisala.